Tuni da aka fara nuna wa juna yatsa tare da kausasan kalamai a tsakanin ɓangarorin da ke goyon bayan juyin mulkin na Jamhuriyar Nijar, wato kuma su ƙasashen Burkina Faso da Mali, wanda suka fidda sabuwar sanarwa a safiyar wannan rana kenan, sakamakon yadda suka ce ƙasar Faranshi da ma wasu haɗin kan bara gurbin mutanen Nijar suna ƙoƙarin su tayar da hankali a ƙasar a sakamakon yadda suke wani shirye-shirye na ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin ƙwato Muhammad Bazoum, wato shi hamɓararren shugaban Nijar kenan, daga hannun sojojin da suka yi juyin mulki kenan a jiya, wanda wannan sanarwa ta yi matuƙar taɓa ɓangarori da dama, wanda dalili kenan da aka fara nuna juna yatsa da yadda waɗancan ƙasashe suka ayyana cewar babu shakka fa idan wannan lamari ya tabbata, to babu shakka za su dafa wa sojojin Nijar domin ganin an yi abin da ya kamata, wanda har ma suke magana cewa in har aka yi wannan, to kamar fa an gayyace su, ko in ce an tura musu takardar yaƙi ne, domin kuwa a matsayinsu na makwabtan Jamhuriyar Nijar sun ce babu shakka ba za su zuba ido su ga wannan balahira tana faruwa ba, domin kuwa su ma akan gwadaban da suke kenan mafari kenan da suka ce ba za ta taɓa yiwuwa ba su zuba. Da kuma ko a baya bayan nan kafin sanarwar su wannan sojoji na Burkina Faso da Mali, ƙasar ECOWAS ce ta fara ayyana wancan batu na cewar ta ba wa sojojin Nijar da suka juyin mulkin wa'adin mako guda kenan daga ranar Lahadin da ta gabata a kan lalle su koma barikinsu na soji, kana su mai da Muhammad Bazoum kan mulki. To amma dai ba mu san ya za ta kaya ba, wanda sai dai mai fatan Allah ya sa lamarin ya zo cikin sauƙi ta yadda ba a yi zata ba, duba da idan wannan abu ya ci gaba da tafiya haka, babu shakka akwai yiwuwar matsala ta faru, wanda kuma kusan na iya cewa talaka za ta shafa kai tsaye. To amma dai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku batutuwa da ɗumi su akan abin da ya shafi juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar a ranar Larabar da ta gabata, wanda Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci wannan juyin mulki, kana ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum da aka zaɓa a shekarar 2020 kenan, ƙarshen shekarar, kana ya karɓi mulki a shekarar 2021. Haka zalika wani batu da yake da jan hankalin al'umma shine yadda sojojin da suka juyin mulkin na Jamhuriyar Nijar suka fara kama wasu manyan jami'an gwamnatin Bazoum kenan, wato ministoci da shugaban jam'iyya da makamantansu, domin akalla ana magana sama da mutum 100 ne suke hannun jami'an sojojin, wanda masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suna magana cewa kamar da fari su waɗannan sojoji ba su ɗauki irin wannan mataki ba, to sai dai daga baya duba da yadda suka zargin su jami'an tsohuwar gwamnatin, ko in ce hamɓararriyar gwamnatin ta Muhammad Bazoum, suna ƙoƙarin kitsa wasu lamura da suka ce ba za su goyi baya ba, wanda ko a dalilin da suka bayar na kama shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, wato kuma kai gado, sun ce ya tura takardu ne zuwa shalkwatar jam'iyyoyinsu na jihohi takwas da Nijar ta ƙunsa akan lallai su zanga-zanga kenan na nuna ƙin goyon bayan ita shi wannan juyin mulki da aka gudanar. To amma dai ku ci gaba da bibiyan mu, wanda kuma wannan rahoto na musamman za mu karkare shi ne da ra'ayoyin wasu al'ummar Nijar dangane da wannan juyin mulki da aka gudanar a makon da ya gabata kenan. Ga ra'ayoyin nasa kamar haka.
Wa'annan mutanen su daman gada lalata suka yi. Wa'annan mutanen ba 'yan demokrasiya ba ne ba. Wa'annan mutanen ba san ba demokrasiya, amma sun yi amfani demokrasiya sun sace kuɗin ƙasa, sun lalata ƙasa, sun cuci ƙasa, sun yi abubuwan da ba haka nan ba. Wannan abubuwan na kudeta tilas ne ta wakana, don saboda ya zamanto ƙasa ce aka ɗauke mu Kowa a banza, kuma ƙasar wanda ya zamanto arzikin ƙasar suka wahushe, suka yi abin da suka ga dama, suke facaka da abubuwan al'amarin ƙasar. Sai dai mu ce wa'annan sozawan da suka ɗauki mulki, muna galgaɗin su da su zo su gyara, su yi kwantata adalci, su gyara, don saboda su ma idan ba su gyara ba, lokacin da ya zamanto abubuwan da muka gaya wa wancan sai mu gaya musu. Mu muna fatan Allah zai kawo iko wanda za a taimaka a gyara, kowa ya samu bakin gwargwadon arzikin shi, a kwanta lafiya, a tashi lafiya. Muna fatan da horon shi da wani babban shaidan da ƙaramin shaidan, Allah tsaida musu ruwan miya na bisa kan ƙasar mu ta shiga cikin mugun matsayi. Amma bai yiwuwa a cikin ƙasa kurin an waye gari wasu suna iya sata su zauna lafiya, wasu suna irin kishin mutane zauna lafiya, wasu suna irin abubuwan da ba haka nan ba, in aka kai su gaban kotu ba abin da za a musu. Wannan abubuwan da bakin tuka tuka bakin tuk.
Sunana Muhammad Bilal, shugaban ƙungiyar matasa mai tallafa ma matasa da mara ƙarfi. Gaskiya wannan juyin mulkin da muka yi karo da shi, za mu ce kawai Allah ya wadai, kuma za mu ce abu ne wanda al'umma bata ji daɗi ba, kuma za mu ce abu ne wanda duniya gaba ɗaya ta yi Allah wadai da wannan juyin mulkin. A yanda muka sani a duk duniya, idan za a yi juyin mulki ana yi ne idan shugaban ƙasa ya gaza ko kuma idan talakawa sun ce ba sa son shi. Amma irin wannan juyin mulkin da za a yi a kan shugaba wanda ya zo da tsari kuma yana kan yin tsarin, ya zo da ayyuka kuma yana kan yin ayyukan, kuma duniya ta gani, sannan kuma mutum ne mai kishin talakawa, mutum ne kuma mai kishin 'yan Nijar, kai ba 'yan Nijar ba har ƙasashen makwabta. Gaskiya abin da sojoji suka yi ba su kyauta ba. Nijar ba taɓa samun shugaba ba wanda ya yi abin da Bazoum yake yi yanzu kuma yake ci gaba. So muna fata a 'yan Nijar Allah Ubangiji ya ba su haƙuri, kuma Allah ya sa su saka mana Bazoum ɗin da wuri da wuri muke buƙatar shi, kuma su ba da lokacin da za a yi zaɓe, kuma a yi zaɓe a ba wanda ya ci zaɓe zaɓen shi, saboda mun san duk lokacin da Bazoum zai tsaya takara sai ya ci zaɓe.
Sunana Usman Sule Ango, wanda aka hi sani da Usman na Lazari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dangane da abin da ya faru a jamhuriyar Nijar ranar Laraba. Hakika an yi riga an yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. To ba wani abu wanda muke kira ga al'ummar Nijar baki ɗaya akan mu kwantar da hankalinmu, mu zamna lafiya, kada mu kawo wani tashi hankali mu sanya, kada kuma mu ɓata kayan al'umma. Saboda me yasa nake kada a ɓata kayan al'umma? Saboda wani yana farin ciki, wani kuma yana baƙin ciki, saboda shi haka ɗin ne ita rayuwa. Abinda muke kira ga kowa, dukkan jama'a, mu koma ga Allah kuma mu ci gaba da yin addu'a akan ƙasarmu mu samu zaman lafiya, saboda zaman lafiya shine gaba ga komai. Ya zamanto duk wani abu wanda ya faru, in ya yi maka daɗi ne ko kuma bai maka daɗi ba, to ka koma ga Allah. Allah shi ya fi mu sanin dalilin da yasa haka ta faru. Amma abin da muke kira ga al'umma, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa haka da ya faru ya zamanto alkhairi a gare mu kuma ga ƙasa.